Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanku da sake zuwa Ɗan Isa Web3. Dangane da bidiyon da na yi a kan Pi Network, na fuskanci tambayoyi da dama wanda wasu ma suke ganin cewa kamar mun yi ne kawai don mu samu followers ko don kawai mu ɓata musu lokaci. To, akwai tambayoyi da dama, tambayar dai da tafi yawa ita ce tambaya akan passphrase key wanda suka manta. Amma a ƙa'idar passphrase, duk wanda ya manta passphrase ɗinsa kamar ya rasa wallet ɗinsa. Sannan waɗansu kuma za su ga cewa ba a ba su KYC ba. To, dabara ta farko dai ga masu matsalar KYC shine za su zo su shiga cikin Pi ɗinsu daga nan sama wajen three wannan horizontal line ɗin, za ka zo ka shige shi, sai ka zo gun profile ɗinka. Yauwa, daga daidai gun profile abin da ake so ka yi shine za ka zo ka danna nan gurin signing out. Amma ya kasance yadda nawa yake a haka, account verification, phone number ka good ce, Facebook ɗinka good ne, email ɗinka good ne, KYC ni na riga na yi good. To, abin da ake so shine, abin da ake gudu, kar kai signing out ka ce ni ne na sa ka kai signing out abinka ya kasa koma. Abin da ya sa na ce ka lura da wannan waje shine idan dai har Facebook ɗinka ya verify yana kan wayarka, in ka tashi komowa login in zai shiga successful. Haka idan number ka ce, haka in dai har ka tsallake wa'yannan ka riga kai update ɗinsu, za ka iya zuwa kai signing out ga mai matsala ta KYC wanda ba a bashi ba. After wani in kai sa'a kana signing out, idan ka ɗan jima ka koma za ka iya ganin an baka. Wani kuma za ka iya signing out ka bar shi kamar kwana 2 zuwa 3, sai ka zo ka ƙara login zai shiga. Amma sharaɗi da na gaya ma ya zama dole ya kasance ka yi verify na number ka, ka yi verify na Facebook, ka yi verify na email. Ya kasance dai ka riga ka kama Pi ɗinka a hannu. Wannan matsalar in Allah yadda ga masu fuskanta matsala ta KYC ba a basu ba, to in Allah yadda wannan ta zo ƙarshe. Sai matsala ta biyu, waɗanda suke da ƙorafi su ma a kan browser ɗinsu, ma'ana sun missing na wannan yake da suna passphrase key na browser ɗinsu. Su ma abin da za su shi ne za su zo su taɓa wannan gurin layi ukun shi ma. Yau za su yi dot wannan layi uku. Pi utility babu ruwanka da shi. Jawo shi wajen mainnet da yake abin na jawo shi haka ne shi na manta ban kula ba. Wannan home ɗin ba shi ba, sai ka zo ka shiga na biyun nan. Ga masu matsalar passphrase kenan. Idan ka shiga ni ma za ku ga ba a yi transferring ɗin, ba a yi migrating ɗin abubuwa na ba. To, abin da za ka yi shine wajen mainnet check sai ka zo ka danna. Kana danna mainnet check, ga shi nan wannan deadline ne suka bayar, idan mutum bai cika ƙa'idojin da aka faɗa ba to zai iya losing. Za ku ga an sa "Deadline to migrate your Pi. Your timer is forced to KYC in incentive status feature." Ga shi nan dai bayanin da suka yi, ma'ana idan dai ba kai ba tsakanin wannan kwanakin da aka bayar za ka iya rasa abunka. Na farko, download Pi browser. Ka riga daman ka yi downloading ɗin Pi browser ɗinka da har ma ka manta passphrase key. Sai aka zo aka ce create wallet. To, ga wanda ya rasa Pi passphrase ɗin shi zai zo ya danna wannan gurin. Yauwa, in ka zo ka danna shi za ka creating wallet kenan. Yauwa, ni na riga na yi ne har na tsallake. Yauwa, idan kai creating wallet, ina ne gurin ne? Dama already misali wannan step 1 da step 2. Step 2 ɗin za ka ɗauka. Yauwa. Za ka zo ka ɗauki step 2, wannan na ɗan rikita shi ne saboda na danna. Yauwa. Ga shi nan ya dawo. Yauwa. Ka yi downloading Pi browser sai ka zo kai create wallet. Ka ƙara creating ɗinta. Idan kuma ka riga kai create, yauwa. Idan kai creating wallet sai ka zo kai confirm your Pi wallet. Already can ka yi downloading, ka yi creating wallet Ka samu sabon passphrase. Ina magana ga wanda suka yi losing, sai ka zo ka ƙara confirming ɗin wannan abun naka a cikin nan. Ka ɗebo wannan, ka yi riga kai copy ɗinsu, sai ka zo ka yi pasting ɗinsu a nan. Kana yin pasting ɗinsu, sai ka zo ka yi confirming, ka ƙara confirming sabon kenan. Yadda ba na so ka yi losing ɗin coins ɗinka. Yau in kai confirming, sai ka fice. Sai ka dawo wannan wajen commit a lock up. Shi ma nan za ka iya zuwa ka gyara shi. Ni kun ga duk na tsallake. Amma wannan gurin shine da wanda ya rasa Pi ɗinsa, abun nan passphrase, yauwa, zai zo ya ƙara confirming ɗinsa a nan. Sabon da kai sai ka ƙara sa musu, tunda already ba a yi ma migrating ba. Yauwa. Sai ka zo kuma wannan lock up shi ma an shige shi. Sai ka zo daga nan ƙasa, secure your KYC, nan ba ruwanka da shi. Nan gurin shine mai muhimmanci. Za ka zo ka ƙara danna acknowledgement. Gashi nan kamar yadda kuke gani. Za ka jawo shi ƙasa. Za a baka wajen tick ɗin nan. In kai tick, ka ƙara signing acknowledgement. Ni saboda na riga na yi pass ne. Kawai kana ƙara signing acknowledgement, shi kenan. Ka riga ka yi accepting terms and condition. To in Allah da idan aka tashi yin migrating, za a tura maka kayanka directly zuwa wannan sabuwar browser ɗin da ka yi, sabuwar wallet ɗin da ka ƙirƙira. Yau wannan hanyoyin ne ake bi domin a kaucewa rasa coins ɗin da ka yi na Pi Network. Kar ku manta, idan kuka fara ziyarta ta, ku yi mun following, ku yi sharing ɗin wannan bidiyon ga 'yan uwa, ga abokan arziki. Idan a YouTube ne kuma, ku yi mun subscribe. Na gode, ni ne naku.